Gunkin nan ya taɓa biya mashi buƙata ne? Bai taɓa biya mashi ba. In yi mashi magana, gunkin nan yana maido mai amsa? Bai maido mashi amsa. Gunkin nan yana da wani littafi da ya aiko wanda za a ce shiriya ce a cikin wannan littafin? Babu. Amma to me yasa ya zaɓi gunki ya bar Allah? Saboda ya yi sha'awar bautar gunki, nan ya saba. Ina fata an gane. Yanzu ka ɗauka, ai za ka ga akwai mutanen ƙasashe irin su Indiya da zai zama saniya ce suke bautata ma, kuma suna da yaƙini, sun san saniyan nan da an ɗaga ta aka buga da ƙasa za a yanke a dafa a sha farfesu, sun sani. Amma mi? Saboda wannan abun shi suka yadda da shi. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil. Kenan shaiɗan ya ƙawata musu wannan abun, shi ke burge su, sai ka zo da gaskiya su ki yadda. Yanzu kaf littattafan da ke duniya, ko a wurin mutane kawai ka tambaye su, gama garin mutane a tambaye su wani littafi ne littafin Allah, za su ce ma Qur'ani ne. Ko a wurin malaman cikin littattafai, a ce littattafai ne gashi an aje su, ga ɓangaren fiqihu, ga ɓangaren hadisi, ga ɓangaren kowane irin tarihi, ga sunan birjit, ga kuma Qur'ani aje, sai ka ce da Allah ɗauko man littafin Allah kawai, ka shiru kaka ce Qur'ani. Ga dai su qawaidi, su akhdari, su ishmawi, Izziya, risala, muradabi, ga kuma irin tafsir, komai dai ga sunan tattare. Ka ce cikin littattafan da Allah ɗauko man littafin Allah. Wallahi in dai mutum yana da hankali, ba abin da zai ɗauko maka sai Qur'ani, saboda bai san wani littafi da zai ɗauko maka ce wannan littafin Allah ba ne. Sannan wani littafi ne wanda babu kokonto, kuma ijma'an ga duk malaman duniya sun yadda ba kokonto? Shine Alqur'ani. To kenan da kaga mutane ga Qur'ani an kawo, amma sun zaɓi wani littafi kuma bayan Alqur'ani, ba wai dan shi Qur'anin ba hujjoji ciki, a'a, sun yi sha'awar wancan abu.
Haka yake.
Shine kawai dalili, ba wai Qur'ani ya gaza kawo masu hujja ba. Shine atatuhum rusuluhum Bil bayyinati, manzannin su sun zo musu da hujjoji.
bil bayyana.
Kenan kana da hujja kace Annabi Nuhu ya kawo dalilai, mutane ne ba su yadda ba, sai waɗanda Allah ya ci da. Haka zamanin Adawa kenan, Annabi Hudu ya kawo masu hujjoji da dalilai waɗanda sun kai a yadda a yi imani, kangararrun ciki ne suka bijire.
Gaskiya ne.
Sannan wa Samud, shi ma zamanin Annabi Salihu, Annabi Salihu ya kawo hujjoji da dalilai, mutane ne suka bijire. Haka in ka gangara gaba, qaumi Ibrahim, mutanen Annabi Ibrahim, shi ma Annabi Ibrahim ya kawo dalilai, ba su yadda ba ne. Haka mutanen Annabi Shu'aibu, shine wa ashabi Madain wal mu'tafikat. Haka kuma mutanen Annabi Lot, dukkan su atathum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji.
rusuluhum
Saboda haka halakar wadda aka yi masu, fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zama ya zalunce su ba ne, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suka kasance suna zalunta. Allah shi kare mu. Yace
والمؤمنون.